Sunana Nasir Salisu Zango daga Freedom Radio da kuma gidan rediyon Deutsche Welle Germany. A tambaya ta ga mai girma ɗan takara shine, lokacin da shekarar 2015 ka fito ka yi takara, duk da cewa ba a jam'iyyar APC kamar yadda kake a yanzu ba, ka yi a jam'iyyar PDM mai cocila. A wancan lokaci an yi debate, ina ga a gidan rediyon Express, da mai girma gwamna na yanzu da tsohon ɗan takara Salihu Sagir Takai da kuma kai. A lokacin ka ƙalubalanci shirin da aka yi na yin wutar lantarki mai zaman kanta ta jihar Kano, wacce a wancan lokaci aka yi ta ƙoƙari, kuma a cikin maganganun kama na ji yanzu ka ɗan taɓo maganarta. Amma a wancan lokacin mai girma gwamna ya ce, kai kana magana cewa a wannan lokaci ba za ta yi ba. Mai girma gwamna ya ce zancen ka kawai shirin kaman
Lissafin dokin
kamar lissafin dokin ranar, exactly this what. So zuwa yanzu ina aka kwana a wannan abin? Ya ka kalli tafiyar abin, tunda na ga kusan ana dab da kammalawa? Shin da magana ka da tasa yanzu wacce za a kalla kenan? Abu na biyu akan dai wannan shine, a cikin maganganun ka kuma kai ma na ji kayi maganar wannan independent power project din. Shin me a wancan karan ka kalle shi a matsayin wani shiri da ba zai yi ba, yanzu kuma ka ɗauko shi ma ka shigo da shi cikin campaign promises ɗinka, ina aka kwana a kai? Tambaya ta ta biyu kuma shine batun empowerment. Ana ta empowerment a Kano, nan akwai ɗan takara, wani ɗan takara shi ma yayi. Me ka kalla, me ra'ayinka akan irin waɗannan? Sannan kuma me za ka yi wataƙila da zai zama ba irin wannan ba ko kuma fiye da wannan? Assalamu alaikum.
To,
Next person.
Yes, two questions.
Will you respond?
Yes, I will respond, please.
Yeah, what was I said, will you respond to each question?
Yes.
Then we go to the next.
Yes, I will. So that we don't direct.
Yes, go ahead.
Thank you.
Go ahead.
Okay, to, salamu alaikum. So Alhaji Nasiru, tambayar ka ta farko zan iya baka ansa, amma ta biyu ina son in nemi gida su yi min afuwa, ba na son in magana, amma in kun yi insistent na bada ansa, zan bada ansa.
A inda da hali a
Mu da muke da yanci shi no. So,
akan empowerment.
No.
Nisa.
A'a.
It's okay.
To shi kenan. Yawwa. To alhamdulillahi, 2015 mun yi, Alhaji Nasiru, kana saurare na? 2015 mun yi debate kusan guda huɗu. Ɗaya muka yi a Mumbai, ɗaya muka yi a Rahama Radio, ɗaya muka yi a Freedom Radio, ɗaya kuma muka yi a Express Radio. Wannan na kyauta san shine kake magana a kai. Na yi magana akan power plant da a lokacin girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ba da kwangila, wanda za a yi, ƙarfinsa shine 35 megawatt power plant, kuma za a yi shi ne a Tiga. Kuma abin da ake magana a kai shine za a yi ne domin ya ba da wuta ga fitilun kan titi, samar da haske a fitilun kan titi. Daga baya kuma suka ɗan makala cewa za a zai ba wa gidajen ruwa wuta. Wannan daga baya aka yi magana, amma na farko ya ce zai ba da wannan kuma 35 megawatt ne. Now abin da nake magana a kai da farko shine, na farko ma kuɗin da aka yi shi, a tarihi na yin power plant a duk duniya ba gidan wuta mai tsada irin wannan a duniya gaba ɗaya. You can Google it. An yi shi akan 1,750,000 US dollars, dala ta Amurka 1,750,000 kowace megawatt, kowace megawatt. Mu kuma a matsayin mu na professionals, na engineers, akwai rule of thumb wanda ko idan ka kalaluma ka rufe kalaluma, ko ina za ka ɗauko power plant, ba wanda zai wuce dala 1,250,000. Wannan ya danganta da me za ka yi amfani da shi wajen makamashin samar da wannan wuta, ko na solar ne, ko na hydro ne, ko na thermal ne, ko na fuel oil ne, ko na gas ne, dukkaninsu za ka yi amfani da waɗannan. To ba mu san dai hikimar kuma waye zai je wannan ba. Magana ta biyu, na gaya musu cewa kamfanin da suka ɗauko ya zo zai wannan, ni na taka da ƙafafuwa na guda biyu da idanduna na guda biyu, na shiga kamfanin mutumin da aka ɗauko aka bashi wannan kwangilar. A tarihinsa bai taɓa yin gina power plant a duniya ba. Hasali ma ɗan gwangwan ne, gyarar transformer yake yi a India, ba na son in kira suna, amma har kamfaninsa na shiga, har gidan mahaifinsa na shiga a Mumbai. Bai taɓa gina power plant ba. Kamar ni ne yanzu ka kira ni ka ce in zo in gabatar da shirin Inda Ranka, kaga akwai matsala. Yawwa, to wannan shine magana ta biyu. Magana ta uku, Shine consultants ɗin da aka ɗauko aka sa, yayanmu ne wanda shugabanmu ne na abin engineers, amma ba a ba da shawarar da ta dace ba. Ba za ka je kai power plant a ci gaba mai ƙarfin 35 megawatt plant. Duk duniya Najeriya ita tafi kowa abin da muke kira ATC&C, wato technical losses na power, wanda idan ka ɗau aka tada wuta a Tiga, kafin ta zo inda za a fara amfani da ita, yanzu muna gidan mai girma Sardauna a nan, kafin wuta ta zo nan za ka rasa kashi 20% na yawan wannan wuta saboda lalacewar hanyar wutar da ake, medium ɗin da ake transmitting wannan wutar. Saboda haka na fara gaya musu idan aka yi wannan, kafin wuta 35 megawatt power plant za ta yi ta zo cikin Kano da za a amfani da ita, za a rasa kashi 20% na wannan wuta. So kaga from beginning ma wannan abin bai kamata. Akwai abin da muke kira sensitivity analysis. Duk wani abu za ka ɗora shi akan mizani, ka auna shi akan sikeli. In ya haura wannan, to ka san cewa zai daidai. In ka bai yi ba, ka san ba zai ba. Ka ga mai girma gwamna wannan. Kuma har yanzu magana da nake gaya maka, yau shekararsa 7, har ya sauka daga wannan ba za a yi commissioning wannan power plant. Kuma ba wutar da zai za mu ba wa tituna wuta muke buƙata, haske muke buƙata ba, wutar da za a ba masana'antu muke buƙata. Saboda haka an yi kuskure akan wannan, amma in mun zo za mu yi ta Haladu mai lankwasa. Muna da hikimar da ba za mu faɗa yanzu ba. Za mu lankwaso wannan abin, mu ga mu yadda za mu gyara shi, mu tabbatar ya yi abin da ake buƙata. Magana kuma ta biyu, gaskiya akan magana empowerment, kamar da nace, ina neman kamar afuwa. Ba na so waɗanda suka yi empowerment suna da dalilin su, kuma watakila suna da hanyar samun yadda suke wannan empowerment din, kuma tunaninsu watakila ya ba su wannan dama, amma ba na son
Next question, please.
Where is Bash?
Assalamu alaikum. Your Excellency, we have noticed a certain kind of prevailing trend in the past in which certain political gladiators like you are vying for the post of the coveted governorship of Kano State. Barau is contesting, Sha'aban is
Ai da Hausa.
How do you reconcile this paradox?
Well, the beauty of democracy is that the space is open for everybody, and the more the merrier. For me, it's a good product sells itself. Kano people have seen what we are going through now. They know where we are coming back. If you listen to my speech, I've given a preview of what had happened in the previous years from 1967 to date. And Senator Barau is my brother, is my very good friend. Sha'aban Sharaɗa is my younger brother. I think all of them have the rights guaranteed under the Constitution of the Federal Republic of Nigeria to come and contest. But where the catch is, is for the people to put all of us on a scale and weigh and see who amongst us can best get Kano out of the present quagmire that we are in. I will also indulge you, the press, because you are the fourth tier of the realm, to take active part in this transition program that we are going into. Usually the trend is we don't have gubernatorial debates until primary elections are done. So I will advise you to call all of us as aspirants, not as candidates, you know, to come out and bring our manifesto, our policies, our programs, what our capabilities and capacities are, what challenges we can be able to handle, so that all of us can come and talk to you, in extension, talk to the people of Kano State, so that, like the Hausa people say, "Gani ya kori ji," so that when we come and we engage ourselves, you can be able to determine and separate the grain from the chaff.
Da Allah ina roƙa, kasancewar wannan tambaya da Malam Bashir Muhammad Bashir tana da muhimmanci. Ina roƙo ne da ya ɗan takaita ya maimaita da wasu amsa, saboda yawancin masu kallon mu yanzu haka Hausa suke ji.
Assalamu alaikum. Masu girma manyan baki. Sunana Faci Yusuf Bisi daga tashar City.
Ranka ya daɗe, ba wannan ne karo na farko da ka fito takara a jihar Kano ta kujerar gwamna. Akwai manufofi ko wasu ƙudure-ƙudure guda 10 da ka lasafta ɗazu cikin jawabanka waɗanda za ka fi ba wa wato priority idan Allah ya baka aron wannan dama. Da manufofinka na baya da waɗannan guda 10, waɗanne ne kake ganin wata tun da shekara 4 gare ku, idan an samu dama za ka ba da muhimmanci, tunda ba za a iya cewa 100% za a iya ci musu ba? Amma ta ina ne kake ganin an fi samun matsaloli a jihar Kano waɗanda nan ne za ka fi ba wa fifiko, waɗanda al'ummar jihar Kano za su ji a yanzu?
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani, a addini akwai farilla, akwai sunna, akwai mustahabi. Waɗannan matsaloli da muka lissafo su, in ka lura akan wannan jadawali muka tsara su. Na farko dai, babban matsala da muke da ita ita ce tsaro. Tsaron nan kuma ya ta'allaka ne akan taɓarɓarewar tattalin arziki, yaran mu ba su da aiki da sauransu. Saboda haka shi kuma samar da aikin nan, me yasa ba a samu aikin nan ba? Masana'antun mu kaf guda 875 da ke Sharaɗa, da guda 152 da ke Bompai, da guda 75 da suke Challawa, dukkaninsu a cikinsu kusan kashi 20 ko kashi 15 ne ma suke. Saboda haka in an sami samar da wutar lantarki wadda za ta tada waɗannan masana'antu, kuma aka samu gwamnati mai saurare, za ta ba da tax holiday, ta kau da kai, ta ba wa masana'antu wasu damammaki da za su farfaɗo da sana'arsu. Sannan musamman 'yan kasuwanmu, Kano akan kasuwa aka santa, a ƙarfafi 'yan kasuwanmu. Muna da mutane misali a Kantin Kwari da suke tashi su sa biliyoyin kuɗi su tafi su je su siyo atamfofi. Wannan kuɗi ne yake bari, maimakon mai amfani da shi a nan, yana tafiya waje. Ba abin da zai sa gwamnatin jihar Kano ba za ta kirawo turawan da ake zuwa ake siyo da su ba, mu zo mu kafa masana'antar nan, mu ba da wutar lantarki, a buga atamfofin a nan, wanda yake so a Kebbi, wanda yake so a Lagos, wanda yake so a Ogun, duk su zo Kano su zo su saya. Mu kuma 'yan kasuwar mu ya kasance mun karfafe su. Saboda haka magana wutar lantarki ita ce ta farko da na mention, sai gyara ilimi, because in baka gyara ilimi ba, jahilci ya yi katutu a wajen jama'a. Sai maganar lafiya, sai kuma maganar kasuwanci na ƙananan masana'antu na waɗannan. Waɗannan su ne, sauran kuma za su biyo, wanda kamar da na ce maka daga farilla za a je gaske.
Over to My name is Manu Kabir, and I work for Daily Post newspaper, online newspaper. My question, I want you to repeat what you have said in English concerning the power project you have. Just immediately, I want you to repeat. Then secondly, you are one of the serious governorship aspirants contenders you have.
It was conceptualized based on bad decisions, and there was no professional advice. In each project that you do as a project manager, first of all, you have to do what is called the feasibility study. You have to do what is called the cost-benefit analysis. You have to do the preliminary engineering design, and you have to do the fuel testing. You now have to come and do the site selection. After the site selection, you do the equipment selection based on which fuel are you going to use. If you are going to use thermal fuel. Since this one we are using hydro, is naturally situated in Bagauda, but the English, I have A1 in English language in WAEC. When you say serial, it's something that happens recurrently today, tomorrow, and next. This is my second time of contesting. If you call me serial, I don't know what you call General Buhari. When you have passion for something, I'm a businessman, and the greatest thing I love in this world is challenges. So when you are challenged and you have not been able to get answer to those challenges, I go back to bed and I can't sleep. So if you call that serial, I agree. But today, as we are talking, if I know one, only one candidate who can do or who has the concept and the perception and the focus and the vision of what Kano should be in the 21st century, I will not be contesting. And I'm saying this with all sense of humility.
Okay, the last question.
Yes, my name is Abdullah Yakubu. I write for the Leadership Newspaper. Just of recent, His Excellency, the Governor of Kano State, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, was quoted in the media attributing the progress and development of Kano to himself and Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. And another perspective, some people have also a divergent opinion that it is him, that it is the governor, then Dr. Rabiu Musa Kwankwaso and Shekarau as being the architects of modern Kano. If that is true of what Kano is as we speak, what do you think you can do differently if given the mandate?
Okay. In 1994, I had the opportunity of being selected to attend a course in Abingdon, in the United Kingdom. I was the youngest engineer at that time to participate in ExxonMobil Training Center. And that was the first time I ever went to the United Kingdom, and that was the only time, the first time I flew British Airways. That was the first time I flew a business class. So I was opportune to sit by a very renowned Islamic scholar who hailed from Iran. We were sitting next to each other in the seat. Next to me was somebody who was from Uganda. His name is Moses Mwase. Now, this Moses Mwase was also his first trip, and he was sitting next to the window. I was next to him in the aisle, and the other Islamic scholar was sitting next to me. And Moses was very agitated. He was so excited as we were landing into Heathrow. And he was looking, and he couldn't contain his excitement. And he touched me and said, "Can you see development? Look at development. These people are advanced." Before I answered him, the Islamic scholar close to me tapped me and told him, he said, "Would you be surprised if I tell you that these are animals living in these buildings? They are not human beings." Moses was shocked. He said, "How can you say, are they not human beings?" He said, "Yes." He said, "It is their environment that is developed, but the people are not developed." Now, if you take this into the context of your question, I will ask you, in all indices of human development, why is Kano placed? Education, agriculture, economic prosperity, out of school children, maternal mortality, where are we? So if Ganduje and Kwankwaso have developed Kano, we should be talking of either number 1 or number 2 or at worst, number 3 positions. But we are the bottom, bottom ladder. So I think that answers your question. If we have the mandate, I think we are going to turn the wheel backwards and put it on the path where Malam Shekarau put it for human development. It is when you are developed, when you are educated, that you are emancipated. It is when you are within your own home, within your own family, the kind of posture and how you hold yourself when you are getting into your house, when you collect your salary, It's different from when we are going there maybe when the month is 25th or 26th. Am I right? Thank you.
Thank you very much.
Nasiru, sai ka gaishe shi. Yes, Nasiru, ah,
Na?
Zo ka.